Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Jami'an tsaro a jihar Kebbi sun gano ɗalibai 24 waɗanda aka yi garkuwa da su. Jihar Kano na ci gaba da fuskantar hare-haren 'yan ta'adda masu yin garkuwa da mutane. A daren jiya ma wasu 'yan ta'adda sun yi garkuwa da mutane 12. Shugaban ƙasa da ministoci sun ɓarke da bacci lokacin da ake tsaka da tattaunawa kan 'yan ta'adda. Muna nan tafa da rahoto kan ƙasashen da suka fi cin nama a faɗin Afirka. Asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano ya ce ana samun karuwar cutar shanyewar ɓarin jiki a Kano, don haka masana kiwon lafiya suke umarta al'umma da a rinka zuwa wajen gwaji, domin kuwa tana faruwa ne sanadiyar hawan jini. Duniya makwantar rikici, babbar kotun jiha a nan Kano ta sake sauraron shari'ar matashin nan da ake zargin sa da kashe ɗan makoci tare da kwakule masa warin idanu. Waɗannan da ma wasu na nan tafa cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Yusuf Bala Abdallah, kuma ni zan gabatar da shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Sai a gyara zama domin jin gundarin shirin. Farawa da wani muhimmin labari da iske ma a daidai wannan lokaci na gano ɗaliban jihar Kebbi mata 24 waɗanda aka yi garkuwa da su yau kusan kwanaki 5 kenan zuwa 6. 'Yan ta'adda ne dai suka kwashe waɗannan ɗalibai na sakandaren kwana ta Maga, wanda kuma ake ci gaba da sintirin neman su. Sai dai labarin da ke iske ma a daidai wannan lokaci shine jami'an tsaro sun yi nasarar ceto waɗannan ɗalibai 24, ana neman sada su da iyayensu bayan gano su. To Allah Ubangiji ya tsare. A daren jiya ne masu garkuwa da mutane suka shiga ƙauyukan Sundu da Birisawa da 'yan Ganau da 'yan Cibi da ke ƙaramar hukumar Tsanyawa a nan Kano. Har ma sun yi awon gaba da mutane guda 10 da suka haɗar da matan aure da 'yan mata. Dama dai waɗannan garuruwa sun yi iyaka da ƙauyukan jihar Katsina, wanda tarihi ya nuna cewar suna fama da masu garkuwa da mutane. A kwanakin baya a can ƙaramar hukumar Shanono an yi artaba da waɗannan masu garkuwa da mutane, har ma aka ce sun gama mata har da masu juna biyu, wanda har yanzu dai ba amo ba mu labari. Daga nan ɗakinmu na waɗa labarai, wakilinmu Nura Bello ya zanta da wani matashi da ke wannan gari.
Sun shigo a wannan mazabar NCB, 'yan gano NCB, garin Sundu da Brisawa, wanda yake iyaka da Katsina. Suna shigowa akalla sama da mashin 30.
Da suka shigo jiyan, akalla sun ɗau mutane ne?
Eh, sun ɗau mutane, mata ne gaba ɗaya suka ɗauka, saboda dama mutane maza gaskiya ba sa kwana.
To zuwa yanzu wani hali ake ciki a garin?
Ai ka san in suka zo suka tafi ba za ka san ranar da za su dawo ba. Mutane dai hankali gaskiya ya tashi.
To Allah Ubangiji ya kawo ƙarshen wannan al'amari. Ko da yake dai filin Inda Ranka ya ƙoƙarin jin ta bakin rundunar 'yan sandan Kano don jin shin wani mataki ake ciki, da ma jin ta bakin gagarumin kwamitin nan na karta kwana da ya haɗa da sojoji da 'yan sanda da sauran jami'an tsaro da gwamnatin Kano ta kafa, wanda ke yaƙi da iyakoki na jihar Kano. Amma dai haka mu bai cimma ruwa ba. Wala Allah ko kuma sai a shirye-shiryenmu na gaba. To sai dai gamayyar ƙungiyoyin wayar da kan matasa, Saddam Usman Mai Yaƙi ya kira ga matasa da kada su bari a yi amfani da su wajen bayar da bayanan sirri ga 'yan ta'adda, wanda hakan shine yake kawo ƙarshen aikin 'yan ta'addan a jihohin da ke makwabtaka da jihar Kano.
Mu a matsayin mu na kungiyoyi, kaga mu ba jami'an tsaro ba ne, kuma mu ba mukami ne da mu ba. Aiki ne kawai dukkan mu kungiyoyi da al'umma, security na haƙƙin kowa. Mu iya abin da za mu iya kenan, da kuma waya ma da mutane kai kar su bari a yi amfani da su wajen shigan ta'addanci ko yin abin da ba daidai ba. Ka sani duk abin da kai Allah zai tambaye ka, ko a yi amfani da kai ko ka jagoranci abin, Allah zai tambaye ka.
Mai Yaƙi kenan, matashi mai fafutukar wayar da kan al'umma, musamman ma matasa. To Allah ya kawo mana mafita, ya kawo ƙarshen abin da ke faruwa. To yanzu kuma sai unguwar Ja'in Sabuwar Madina, inda wakilan al'ummar yankin suka shigo filin Inda Ranka tare da shigar da kokon bararsu ga mai girma shugaban ƙaramar hukumar Gwale ga sauran al'umma, musamman ma masu ruwa da tsaki, kan su yi wa Allah da ma'aiki su kawo musu ɗauki wajen sai musu motar kai gawa ko kuma a sai musu filin da za su gaba da binne mamata, sakamakon cika da tumbaɗa da makabartarsu ta yi. Hakan ya sanya ake barin su da gawawwaki bayan an sallata, inda suke roƙon mahukunta da sauran al'umma da shi shugaban ƙaramar hukumar Gwale Honorable Ma'azu Mojo kan su yi wa Allah da ma'aiki su sai musu motar ɗaukar gawa ko kuma fili, domin ka sun ce a tsawon lokuta ana barin su da gawa in an yi sallah sai kawai mutane su rinka wawwatsewa ɗaya bayan ɗaya.
Abin da ya kama wannan fili na Inda Ranka shine muna neman jama'a su taimaka mana da gwamnati, ƙaramar hukuma da duk wanda Allah ya sa chairman ɗin ƙaramar hukumar Gwale ya ji wannan saƙo don a ƙoƙari a sayo mana motar ɗaukar gawa. Saboda muna da matsala yanzu in aka yi rasuwa, waɗansu in sun samu mota za a ɗauki gawar, to wasu ba sa samu masu ƙaramin ƙarfi. Dalili shine makabartun namu da cikin unguwa sun cika, waɗanda suke a maƙotanmu suna da nisa, sun yi mana nisa.
Ko kuma fili wanda ainihin za mu samu makabarta a kusa da mu. Duk wanda ya samu dai, masha Allah, muna buƙatar wannan tallafi.
To kan wannan ƙorafi na wannan mutane, filin Inda Ranka ya ƙoƙarin jin ta bakin shugaban ƙaramar hukumar Tagwale Honorable Mojo, to amma haka mu bai cimma ruwa ba. To amma dai za mu sanya wannan batu a mala. To yanzu kuma sai wani bincike da ya bayyana ƙasashen da suka fi cin nama a faɗin nahiyar Afirka. Wala Allah hakan na da alaƙa da walwala da kuma jin daɗi da 'yan ƙasa ke yi. Wakilinmu Nafi Salisu Gurka na da ci gaban labari.
Rahoton da kafar yaɗa labarai ta TRT ta rawaito ya bayyana cewa cin nama a duniya na ci gaba da ƙaruwa, inda a yanzu haka ya kai kimanin tan miliyan 453 a shekarar 2025 da muke ciki. A nahiyar Afirka kuwa, tsibirin Seychelles shine kan gaba a jerin ƙasashe 10 da suka fi cin nama a nahiyar, inda suke cinye kimanin tan 76.7. Sai ƙasar Gabon da ke biye mata baya da kimanin tan 65.4. Sai Afirka ta Kudu wacce ta zo ta uku da kimanin tan 65.2. Sai ƙasar Mauritania wanda take cinye nama tan 60.1. Sai ƙasar Zimbabwe wacce take cinye nama kimanin tan 56.6. Sai Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo mai kimanin tan 49.1. Sai ƙasar Libya wacce take cinye nama kimanin tan 45.5. Sai ƙasar Mauritania wanda ta zo ta goma da kimanin tan 33.7.
To an gaida Gurka, da kuma rahoton ka ne za mu tsahirta mu leƙa ofishin 'yan talla ƙarƙashin Alhaji Aminu Matawalle. To marabanku. Hukumar Hizba ta ba da wani umarni na gaggawa na cewar a kama duk wani bakon ɗan Hizba da a gan shi sanye da uniform a wani mataki na tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro, bayan da tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce zai kirkiri 'yan Hizba masu zaman kansu a ƙananan hukumomi 44. Kwamandan Hizba na ƙaramar hukumar birni Hamidan Tanko Allah Isaka ya fitar da wata sanarwa ta gaggawa a matsayinsa na mai magana da 'yan kwamandojin Hizba na ƙananan hukumomi 44, inda ya ba da sanarwar gaggawa cewar 'yan Hizba da su kama duk wani bakon ɗan Hizba da aka gan shi yana yawo sanye da kaki.
Muna kira ga dukkanin kwamandojinmu na Hizba na 44 local government, duk wani mutum da suka gan shi da kaki mai suna an sa Hizba a jiki, kowane irin kala kaki ne, kowane irin kala ne, ko launin fari, ja, shuɗi, bulu, inda an sa Hizba, to na mutumin su kama shi su gurfanar da shi a gaban shari'a domin ya yi impersonation da sunan Hizba.
Hamidan Tanko Allah ya saka kenan. Hawan jini dai na ɗaya daga cikin cututtukan da ke saurin halaka mutane, kuma masana sun ce shi hawan jini sai ya jima a jikin mutane ba tare da ya nuna ba. Kuma da ƙarshe idan ya tashi bayyana sai ya jefa mutum cikin halin tashin hankali, domin kuwa yakan haifar da mutane cutar shanyewar ɓarin jiki. Asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano dai ya ɓara, inda ya ce wannan cuta ta shanyewar ɓarin jiki fa tana addabar mutanen Kano, domin kuwa kinkin kinkin za ga an kama mutum an kashi asibitin, inda wannan sashi ya bayyana cewar akwai buƙatar ɗaukar mataki na gaggawa domin dai kawo ƙarshen hakan. Wani ƙwararre a sashin ba da agajin gaggawa na asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano ya bayyana cewa da zarar an ji wani yanayi na sanya ɓarin jiki to a gaggauta zuwa asibiti. Har ma ya ƙara da cewa ba fa batu ne na aljanu ko shan rubutu ba, a gaggauta zuwa asibiti domin dubawa.
Mutane a gida, in dai misali da ka kwanta da daddare sai ka tashi da safe, sai ya kasance cewa an ga wani ɓangare naka, misali ko a ga baki a karkace, to tunanin al'ummar mu sai ya koma cewa to anya wannan ba jifa aka masa ba, ba za a yi tunanin zuwa asibiti da wuri ba. Wannan yake sa a ɗauki ko jikon magani ko wasu abubuwa a fara bashi, wanda ɗaya daga cikin matsala da muke samu wajen kula da shi mai marasa lafiya na wannan ɓangaren hawan jini, akwai abin da muke ce epiglottic, shi yake controlling ɗin abin da ya shafi hanyar iska da hanyar abinci. So in shi yana ɗaya daga cikin ɓangaren da ya samu shanyewan jiki, kaga ba zai iya controlling abinci ko ruwa ya je hanyar da yake bi ba. To bashi abinci ko bashi wani abu ko kuma jika wani magani a bashi, to shine sai ya samu wannan aspirated pneumonia.
To ba iya tattaunawar mu kenan ba, mun yi doguwar tattaunawa, insha Allah za a ji a shirye-shiryenmu na gaba. To wannan kenan.
Daga ƙasar Uganda kuma, al'ummar ƙasar ne suka yi tir da Allah wadai da wani abun kunya da shugabannin ƙasar suka yi, har ma da ministoci, lokacin da ake zama na musamman don tattauna makoman ƙasar, musamman ɓangaren sha'anin tsaro. Kawai sai aka hango shugaban ƙasa da firaminista da sauran ministoci sun ɓarke da bacci, lamarin da ya sanya 'yan jarida suka ci gaba da yaɗa wannan bidiyo mara kyan gani. Wakilinmu Aminu Halil Tudun Wadana da ci gaban labari.
Ta cikin bidiyon wanda ya karaɗe intanet, an hango mataimakin shugaban ƙasar ta Uganda Edward Ssekandi da Firaminista John Patrick Mbabazi da mataimakinsa Moses Ali, sai ministar kuɗi Maria Kiwanuka na ta sharar bacci, yayin da wasu masu riƙe da madafun iko suke gyangyaɗi lokacin da shugaban ƙasar Yoweri Museveni ke gabatar da jawabi a wani taron ƙasa. Taron jagororin da wasu masu fafutuka a ƙasar suka sa masa suna Sleeping Group, wato rukunin masu bacci, suna ci gaba da shan suka musamman ma daga wajen al'ummar ƙasar ta Uganda da tuni suka ce lokaci yayi da ragamar ƙasar ya kamata ta komo hannun matasa. A yanzu haka dai nahiyar Afirka, ciki har da ƙasar ta Uganda, na fama da shugabannin da shekarunsu suka haura 70 waɗanda ake ganin cewa sun tsufa.
To an gaida Halilu. To amma dai dama dai an ce hakan na da nasaba da yawan tsofaffin shugabanni da ake samu a nahiya ta Afirka. Allah ya kyauta. Yanzu kuma sai babbar kotun jiha da ke zamanta a Miller Road ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Sunusi Ado Ma'aji, inda ta sake aikiwa da matashin nan da ake zargin sa da kashe ɗan makocinsu tare da kwakule masa ido guda ɗaya. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma na ci gaban labarin da ma wani.
A zaman kotun ne ƙarƙashin jagorancin shari'a Sanusi Ado Ma'aji, lauyan gwamnati Barista Ummi Lawal da kuma Barista Bello Isa sun sake gabatar da Hamisu Baita a gaban kotun. Shi kuma lauyansa Barista Obubula ya gabatar da ɗaya daga cikin shaidunsa, ɗan wanda ake tuhuma mai suna Sani Baita ɗan Dago mai mukulli, kuma ya rantsuwa a gaban kotu. Har ma ya ce ɗan wan nasa ba shi da hankali. An yi masa tambaya cewar ya ba da bayani a wajen 'yan sanda, ya ce ya bayar. Aka ce an rubuta, sai inda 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 da ƙarshe ya ce shi dai bai sani ba ko an rubuta ko ba a rubuta ba. An tambaye shi me ya sani akan tuhumar ɗan wan nasa, sai ya ce bai san komai ba, amma daga bisani ya ce yana wajen ɗaurin aure aka faɗa masa cewa ɗan wan nasa ya kashe yaro ya kuma ɗauke shi a kafaɗa. Kotu da ta sallame shi ta kuma sanya ranar 22 ga watan 1 na shekara ta 2026 domin ci gaba da shari'ar. Tun da fari dai lamarin ya faru a wani kango da ke iyaka da Sani Mai Nage da Ɗan Dago, inda ake zargin Hamisu Baita da ɗaukar marigayi wato Suyuɗi ya kashe kangon ya masa yankan rago, kuma ake zargin ya cire masa ido, laifin da yake musantawa. Kuma dama a yau ɗin kafin wata shaida ya ba da shaidarsa, shi ya ba da tasa shaidar. Kotu kuma ta sake aikiwa da shi gidan gyaran hali, inda jami'in gidan gyaran halin Mahmud Datta Abubakar ya miƙa shi ga durin. A wani labarin kuma, daga babbar kotun shari'a musulunci da ke zamanta a Fage ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nasir Muhammad Ahmad, aka ci gaba da shari'ar nan wadda wasu marayu suka yi ƙarar kawunsu wato Alhaji Ahmad Ɗan Kakale bisa zargin ya handame musu kuɗi har naira miliyan 13,200,000 wanda mahaifiyarsu ta ba shi riƙonsu. A zaman kotun da ya gabata, lauyan wanda aka yi ƙara ya shaida kotu cewar sun ɗauka ƙara akan bayanin hurumin kotu, hakan yasa kotu ta dakata. Wanda suka yi ƙara suka je kotu ɗaukar ƙara, amma ana zargin waɗanda aka yi ƙarar ba su zo kotun ba, hakan yasa lauyan su ya roƙi kotu da ta kori ƙarar, kuma nan take aka kori ƙarar. A zaman kotun da ke nan Fage, lauyan masu ƙara ya shaida kotu cewar babu batun ɗaukar ƙara, don haka kotu ta ci gaba da shari'ar. Amma duk da haka lauyan wanda aka yi ƙara ya sake roƙon kotu ta ba su dama kan batun ɗaukar ƙarar. Kotu kuma ta sanya ranar Juma'a nan mai zuwa domin ta faɗi ra'ayinta.
To an gaida Baka Noma. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta wani bawan Allah mai suna Sadiq Bello da yake fama da lura. Mahukunta asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano kuma suka ce sai an ka naira 425,000 domin dai ci gaba da kula da lafiyarsa a wannan asibiti. Har ila filin Inda Ranka ina nema wa matashiyar nan mai fama da lura ciwon siga, wato dai wata ɗaliba da take zuwa makaranta, take neman bayan Allah a taimaka mata da kuɗin allura da ake yi mata ko da yaushe, inda wannan yarinya ta nemi a taimaka mata da kuɗi naira 25,000 da za a ci gaba da yi mata allura. Da fatan bayan Allah za a taimaka. Baki ɗaya kuma abin da ya sauka kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Abdulrahman Hamisu na Madina, Abdulrahman Ado Baba su ne suka sarrafa na'ura don sada ni da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdullah nake cewa muta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.